من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allahu, kamar yadda aka sanar, wannan shine darasinmu na biyu a wannan majalisi namu mai albarka cikin darussanmu na goron sallah, wadda muka yi mishi take da tsadar rayuwa, wadda shine hali da al'umma yau take ciki. Abu na farko, nasiha ta ga kaina da kuma al'ummata shine mu ci tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah. Dukkan abin da ya shafi rayuwa, Allah ke gudanar da shi. Idan bayi suka koma zuwa ga Allah, suka ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, suka gyara ayyukansu, suka tuba daga laifuffukansu, Allah yakan canza musu rayuwarsu. Ba wadda zai iya samar da wani tsari dawwamamme a rayuwa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yana daga cikin manyan ababen da ke jefa al'umma a cikin matsanancin mummunar rayuwa shine saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Laifuffuka, zunubai da dukkan dangin saɓon Allah suna daga cikin sabubba da suke jefa al'umma a cikin halin ƙaƙanikai. Idan muka tuba, muka gyara, muka tsaya akan abin da yake daidai, za mu samu taimakon Allah. Wannan alkawari ne na Allah, kuma alkawarin Allah baya canzawa. Allah kuma baya saba alkawarinsa. Wadda ya halicce ka shine Allah, shine Ubangijinka, shi yake gudanar da rayuwarka, shi yake tafiyar da dukkan al'amuranka. Allah kuma mai rahama ne, mai jin kai ne. Zunubanka, laifuffukanka matsaloli ne kuma tarnaki ne ma rayuwarka. Zunubanka, laifuffukanka matsaloli ne kuma tarnaki ne ma rayuwarka. Dukkan al'ummomin da suka shuɗe, duk wata al'umma da ka taɓa jin labarinta ko ka karanta labarinta, duk lokacin da ka ganta a cikin matsala, sai da Ubangiji ya ambata dalilin faɗawanta a cikin matsalar. Ba abin da ya jefa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin halin da suka samu kansu in ba saba ma Allah ba.
Mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, Adawa, ba abin da ya jefa su a cikin halin da suka tsinci kansu a ciki in ba saba ma Allah ba. Samudawa, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, da dukkan sauran al'ummomi da in ka karanta labarinsu da tarihinsu da yadda al'amuransu ya kasance, matsalarsu shine sabon Allahnsu. Sannan duk lokacin da al'umma ta canza, ta gyara, to Allah kuma sai ya mata mu'amala irin na yanayin da ta samu kanta a ciki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa mutane tsari da yanayi na irin halin da suke ciki. Allah da kansa ya ce har sai mutanen sun canza irin yanayin da su suke rayuwa a ciki. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, Allah ya nassanta cewa duk abin da zai same ku na masifa ko tsanani ko kunci, Allah ya ce abin da hannayenku suke aikatawa ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma asabakum min musibatin, ba wani abin da zai same ku na wata musifa ko wani tsanani ko wani kunci. Allah ya ce fa bima kasabat aidikum, face wannan abun na alaka da abin da hannayenku suka aikata. Allah sai ce wa ya'fu an kathir, Allah yana ma afuwa akan abubuwa da yawa wadda baya kama ku da su. Jama'a muna ji? Wa ma asabakum min musibatin, Allah ya ce ba wani abu da zai same ku na wata masifa ko wani tsanani ko wata jarrabawa na kunci. Allah ya ce fa bima kasabat aidikum, face wannan abun yana alaka da abin da hannayenku suka aikata. Sai ce wa ya'fu an kasir, Allah kuma yana afuwa akan abubuwa da yawa da ma baya kama ku da su. Jama'a muna ji? Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, ya ce ma taraka ala zahriha min dabba.
ولو الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Na'am.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
basira. Allah maɗaukakin sarki ya ce, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu. Allah ya ce idan da Allah yana kama mutane da laifuffukan da mutane suke aikatawa, idan kun yi a kama ku da abin, idan kun yi a muku azaba da abin da kuka aikata. Allah ya ce ma taraka ala zahariha min dabbatin, da Allah bai bar wani da yake tafiya a bayan ƙasa ba, da duka an ƙare, da wahala ya kashe kowa, da azaba ta kashe kowa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, inda Allah na kama bayi ya azabtar da su da abubuwan da suke aikatawa na laifuffukan su, ma taraka ala zahariha min dabba, Allah ce da ba wani yanzu a bayan ƙasa. To shine wa ya'fu an kasir, Allah yana afuwa akan abubuwa da yawa. Idan bayi suka yi laifuffuka da yawa, to Allah sai ya kama su da wani sashi na wannan laifin domin ya ankarar da su su koma zuwa ga Allah, su tuba zuwa ga Allah. Jama'a mun fahimta? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka mai kyau, Arziki ne, lafiya ce, wadata ce, wani mulki ne, wata dama ce da Allah ya baka, famin Allah. Allah ya ce falala ce kawai ta Allah, ba wai hakkinka ba ne aka baka, ba bashinka ne aka biya ka ba. Famin Allah, Allah ya ce falala ce ta Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka maras daɗi, tsanani, kunci, famin nafsika, Allah ce kai ka jawo kanka. Jama'a muna ji? Irin wannan karatun da yawan mutane ba su so, kuma duk juyin duniya, na rantse da Allah, banda Allah ba wanda zai fidda kai a matsala. Ko abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, wallahi mafita wallahi shine komawa zuwa ga Allah. Ma asabaka min hasanatin, Allah ya ce abin da du ya same ka na alkhairi da jin daɗi da walwala, famin Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka na kunci da tsanani, abin da ba shi da daɗi, famin nafsika, Allah ya ce da hannunka a ciki. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin abin da ya faru da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yaƙin Uhudu. Lokacin da aka fita Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa, Qurayshawa sun yi gangami sun biyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har Madina. Annabi yayi tsari ma yaƙin. Akwai sahabbansa guda 50 da ya ware, sai ya ɗora su akan Jabalur Ruma. Ya ce musu, ku tsaya akan dutsen nan, duk yadda yaƙi ya canza kar ku sauko. Idan kun ga mutanen nan suna ciranmu yadda shirwa ke ɗaukan ɗan tsako, annabi ya ce kar ku sauko. In kun ga muna cafansu, annabi ya ce kar ku sauko. Ya sanya Abdullahi bin Jubair ya jagorance su akan dutsen. Mutum 50 maharba ne ƙwararru. Sai aka zuba yaƙi. Can yaƙi yayi yaƙi, sai ga gawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 70 an kashe su abu. Hankalin sahabbai ya tashi. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha.
أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum.
عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun, lokacin da wannan musifa na kisan da aka muku a Uhudu ya same ku, kadi asabtum mislaiha, Allah ce kar ku manta kun ribaci ninkin biyunta a Badar. Abinda suka muku kun musu double a Uhudu, a Badar. Qultum, Allah ce sai gashi kuna cewa anna hadha, wai ta yaya hakan ya faru, yaya aka mana irin wannan kisan a Uhudu? Qul, Allah ya ce ka ce musu huwa min indi anfusikum, ku kuka ja ma kanku, inji Allah. Ba gashi a Qur'ani ba? Sahabbai ne na Annabi. A ranan aka kashe Sayyidina Hamza. Sahabbai suka dubi baradansu, jarumansu, suka ga yadda yaƙi ya juya, suka ce wai yaya aka yi haka ya faru? Allah ya ce ku kuka ja ma kanku. Waɗancan maharba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora akan dutse, lokacin da aka fara yaƙi, yaƙi ta gara wa musulmai, sun kaɗa abokan gaba a gaba. Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi'idhnihi.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa, ya ce zai taimake ku. Allah ya ce to na cika alƙawarina. If tahussunahum bi iznihi ay taqtulunahum bi iznihi. Allah ya ce ga kafirai kun kada su kuna bugewa da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, Allah ya ce yaƙi bai juya kanku ba har sai da kuka samu rauni. Wata naza'atun fil amri, kuka yi ja in ja a game da al'amarin sauka akan dutse. Wa asaitum, ƙarshe kuka saba dokar da annabi ya baku, sashin ku suka sauko. Allah ya ce a nan yaƙi ya juya. Lokacin da sashin waɗannan maharba da suke kan dutse suka ga yadda musulmai suka kaɗa kafirai a gaba, suka ce a sauka kawai aje kwasan ganima ne kawai a ƙarasa yaƙi. Sai shugaban sun ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk yadda yaƙin nan ya yi kar mu sauka. Ƙarshe waɗansu suka sauka. Sanadiyar saukan nan, sanadiyar daman da su Khalid bin Walid suka samu a wannan lokaci. Me ya faru? Allah ya ce ku kuka ja. Me ya jan? Saba umarnin manzan Allah. Jama'a muna ji? Saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan mun sha karantawa ga ayoyi a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci waɗansu al'ummomi da uquba da irin waɗannan masifu, kuma duka Allah ya bayyana cewa saɓon Allah ya jefa su a ciki. Jama'a muna ji? Karka dinga damuwa da wane azzalimi ne, azzalimi ne, azzalimi ne. In ya zalunce ka akwai hisabi, za a tsai da shi a mai hisabi. Amma ka yi tunanin kai me yasa aka haɗa ka da azzalimi? Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn.
إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Na'am.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Thumma radadna lakum al-karrata
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Alƙur'ani sarkin wa'azi. Asa rabbukum an yarhamakum.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila. Allah ya ce mun hukunta, ma'ana mun yi wahayi wa banu Isra'ila, mun sanar da banu Isra'ila a cikin littafin Attaura, latufsidunna fil ardi marrataini, cewa za ku yi wani mummunan saɓon Allah a bayan ƙasa har sau biyu. Mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana gaya mana waɗansu abubuwa da za su faru ba? Ai Annabi ya gaya mana, ya ce akwai waɗansu sinfi na 'yan wuta da za su zo. Annabi ya ce amma ni ban gansu ba. Akwai waɗansu mata, Annabi ya ce, da suke yin dress amma tsirara suke fita, duk wani abu da ke jikinsu, Annabi ya ce ana gani. Annabi ya ce ni ban gansu ba, amma ai ya ba mu labari da su zo. Sun zo ko ba su zo ba? Sun zo.
Kasiyatun ariyatun. Annabi ya ce sun sa tufa amma tsirara suke rayu, suke tafiya. Lam arahuma, annabi ya ce ni ban gansu ba. Ikon Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. To Allah ya gaya wa Banu Isra'il cewa su ma akwai wani saɓon Allah da za su yi har sau biyu a bayan ƙasa. Wala ta'alunna uluwan kabira, ya ce za ku wuce gona da iri, iyakar wucewa wajen ƙin gaskiya da kuma ƙin bin Allah. Sai ya ce musu, fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan wa'adin farko ya zo na wannan saɓon Allah da za ku yi, in kuka faɗa cikinsa, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah ce zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi mai tsanani, fajasu khilalar diyari, za su yi ta karkashe ku har cikin gidajenku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alkawari ne zartacce, in dai kun yi sabon Allah, Allah ce za ku ga bacin rai. Wannan labarin fa a Qur'ani yake. Allah ya gaya wa Banu Isra'il, za ku tsunduma cikin sabon Allah, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah, amma fa har in kuka fada cikin wannan sabon Allah, Allah ya ce zan jarabce ku da waɗansu bayi marasa tausayi, uli ba'asin shadidin, kuma mayaƙa ne iyaka, fajasu kilalar diyar. Ba fa za ku yi gaba da gaba da su ba ne. Allah a Qur'ani ya ce har gidaje za su bi ku suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alƙawari ne zartacce. Jama'a, ana tafiya, ana tafiya, kawai sai ga Banu Isra'il a cikin mummunan yanayi na saba ma Allah. A nan ne aka turo musu Jalut, ya zo ya musu kisan kiyashi. Duk wata hanya na samun kuɗinsu, duk wata cibiya da take alaƙa da tattalin arzikinsu, ya buge, ya rushe, ya kama matansu da 'ya'yansu bayi, ya tafi da su. Wannan shine sanadiyar a Suratul Bakara Allah ya ba da labarin suka je suka samu annabinsu, suka ce mishi, ka naɗa mana kwamanda mu je mu yi yaƙi. Za su je ɗaukan fansa kenan. Sai annabin yake ce musu, in an naɗa muku kwamanda ba za ku ƙi ba? Ƙalu wa malana Allah nuqatila fi sabilillah. Suka ce, me yasa ba za mu yi yaƙi fi sabilillah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fidda mu a cikin ƴaƴanmu da gidajenmu, an mai da su bayi, an mai da mu bayi, an lalata mana rayuwa. Kun fahimci magana? Kaca-kaca aka musu, sai da aka wayi gari kowa ya zama ɗan gudun hijira. Kuma Allah ya ce musu, wallahi sabon Allah ne, in kun yi da ku gani. Kuma wallahi da suka yi sun gani. Wannan abin ko ka yadda ko baka yadda ba, haka ne. Ɗaya daga cikin matsalar ka saba ma Allah da kake yi. Ba wani abu a rayuwa da zai fi zama maka tarnaki na bacin rai wallahi duniya da lahira kamar saba ma Allah da kake yi. To lokacin da wannan abun ya faru da su, aka musu wannan kisan, aka kama matansu da 'ya'yansu bayi, aka kwashe dukiyarsu, sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka zo suka bi hanya. Jama'a, kuna ji? Allah ya ce, thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce suna tuban, Allah ya ce sai na mayar musu da ƙarfinsu da daularsu, na ba su dama. Kun ji abin da Allah musu? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalaba wa daula. Allah ya ce sai na ba su power, na ba su ƙarfi.
Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce na yalwace su da dukiya da 'ya'ya. Waja'alnakum akthara nafira. Allah ya ce na sanya ku kuka zam mafi yawan population. Yanzu duk duniya ba wadda zai taso ya iya yakan ku. Me yasa aka samu wannan damar? Allah ce kun gyara. Wallahi bayan ya ba su wannan damar, sai ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata, kun gyara, kun ci gaba da tafiya akan daidai, kun yi wa kanku. Wa in asa'atum falaha. In kun koma sabon Allah, Allah ya ce ma kanku. Jama'a, kun ji? Yanzu don Allah wannan lissafin bai fito maka ba? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce sai na dawo muku da ƙarfinku da fawanku a kansu. Yanzu ko da gigin wasa ba su isa su lakaci hancinku ba. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce kuma na karfafe ku, na daɗe ku da dukiya da ƴaƴa. Wa ja'alnakum akthara nafira. Na sa kuka zam jama'a mafiya yawa wadda ba wadda zai tinkare ku. Allah sai ya ce to ku tsaya akan bin Allah. Shikenan aka ci gaba da tafiya a haka, ana tafiya, ana tafiya. Wannan nasaran da Allah ya ba su, suka je suka lallasa su Jaluta. Ai Annabi Dauda ne ma ya kashe Jaluta da aka fita. Summa radadna lakumul karrata alaihim. Annabi Dawud a lokacin suka ce yana ɗan matashi, shi ya kashe Jalutan. Suka musu kisan kiyashi, suka dawo da daularsu da gwamnatinsu da fawarsu, aka ci gaba da rayuwa. Jama'a, kun ji? To fa ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai suka sake tsunduma sabon Allah. Fa idza jaa wa'dul akhirati, Allah ya ce idan wa'adin ƙarshe ya zo, dama ba wa'adi biyu ba ne, wa'adin farko ya faru, an musu kisan kiyashi, an bautar da 'ya'yansu da matansu, an ƙwace dukiyarsu, sun tuba, sun gyara, an dawo musu da kayansu, yanzu sun koma. Allah ya ce fa'iza ja a wa'adul akirati liyasu'u wujuhakum. Allah ce zan sake turo maƙiyanku su muna na fiskokinku. Mutum ba sai ka tambaye shi, fiskarsa in ka kalla, Allah ya ce ka san yana cikin tashin hankali. Waliyadkhulul masjida, kuma su je su shiga masallacin Baitul Maqdis, kama da kaluhu awwala marra, kamar yadda suka shiga a karon farko. Wali yutabbiru ma alau tatbira, bi ma'ana wali yudammiru ma alau tadmira. Allah ce duk abin da kuka taka da su buge shi, su markaɗe shi, su kama na kamawa, su bautar da na bautarwa. Allah ce in kun koma sabon Allah, abin da zai faru kenan. Hakan kuma ya faru, aka sake turo maƙiyansu, suka lallasa su, suka karkashe su. Allah sai ya ce musu asa rabbukum an yarhamakum, ubangijinku na shirye ya ji kanku. Sai ya ce wa in uttum uduna. Allah ce in kun koma sabon Allah za mu dawo. To kai in baka fasa ba, Allah zai fasa ne? Jama'a, mun fahimta? Wannan shine abin da ke rubuce a cikin addini. Wannan shine abin da ke rubuce a addini. Waɗannan jarrabawa, Allah yakan jarabci bayi ne domin su yi lissafi su koma zuwa ga Allah. Yanzu ai gashi an ba mu labarin Banu Isra'il ko sun saba ma Allah, sai aka haɗa su da mayaka, suka karkashe su, suka kwashe 'ya'yansu da matansu bayi, suka kwashe dukiyansu. Da suka tuba, Allah sai ya dawo musu da ƙarfinsu, ya ƙarfafi tattalin arzikinsu, ya ƙarfafe su da 'ya'ya da dukiya. Haka ne ko? Da suka koma sabon Allah, aka sake turo waɗansu maƙiyansu suka lallasa su. Yanzu sun sake tuba, abubuwa sun daidaita. Gashi Allah yana cewa asa rabbukum an yarhamakum, ubangijinku na shirye ya jikanku. Sai ce wa in uttum uduna. To mu idan mun gyaran, abin ba zai gyaru ba ne? Wallahi billahi zai gyaru. Jama'a, mun fahimta? Amma wannan kissa da Allah ya ba mu na Banu Isra'il, ba wa'azi aka mana ba? Ba an ba mu ne don mu ɗauki darasi ba? Cewa kenan idan muka gamu da irin wannan masifan, ashe ga yadda ake yi abu ya canza. In mun yi zai canza ko bai canza ba? Zai canza, zai canza.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
بما كسبت أيدي الناس. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, fasadi ya bayyana akan tudu, ya bayyana a cikin ruwa, kashe-kashe, munanan ayyuka na ta'addanci, fari, masifu. Allah ce gasu sun bayyana akan tudu. Allah ce har a cikin ruwa ana yin su. Me yasa? Allah ce bima kasabat aidin nas, ba'un in ba'u sababiyya ce. Allah ce wannan abun na faruwa ne saboda abin da mutane suke aikatawa. To Allah, ba za ka kawo mana ɗauki ba ne? Ya ce liyuziqahum ba'd allazi amilu, ya bari ne don ya ɗanɗana wa mutane sashin abin da suke aikatawa. Allah, me hikimar su ɗanɗana ɗin? Ya ce la'allahum yarji'un, ai la'allahum yatubun, ko da su tuba. Mun ji sirrin? Ko da su tuba, ko za su tuba, la'allahum yarji'un, ko da su koma da baya su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
فلولا إذ جاءهم بأسنا.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi da suka zo kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akasnahum bil ba'sa'i wad darra, Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da cututtuka. Jama'a, kun ji? Mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi da suka zo kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan al'ummomin sai suka yi faɗa da manzanninsu, suka ƙi su karɓi gaskiya da shari'a da manzannin suka zo da su, da suka zo da shi. Allah ya ce fa'akaznahum, sai muka kama su, muka jarabce su bil ba'sa'i, da talauci, wadarra'i, da cututtuka da matsaloli, la'allahum yatadarra'un. Allah ce don su kaskantar da kai su tuba. Ashe matsalar so ake a koma zuwa ga Allah. In an rasa ruwa, ba cewa ake a koma zuwa ga Allah a yi ta istighfari ba? Sirrin kenan. Sirrin kenan. La'allakum yatadarra'un. Kamar wani ne ya ce Allah, to gashi ai sun halaka. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna, me yasa lokacin da azaba ta tazo suka ga abubuwa ya lalace, al'amura sun ɗaiɗaice, azaba ta tinkaro su, tadarra'u, su kaskantar da kai su koma zuwa gare ni. Walakin qasat qulubuhum, Allah ce sai dai zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Allah ya ce falamma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da suka yi watsi da duk abin da ake musu wa'azi da shi, fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in, Allah ce sai muka buɗe musu kofan komi da komi, walwala sai ta dawo. To da yawan mutanen mu wannan suke so, ko ba a bi Allah ba abu ya daidaita, to kuma masifa ta je ƙarshe. Amma kun gane? Idan masifar ta zo sai a koma zuwa ga Allah sai ya gyara. Idan aka taurare, aka juya baya, aka ƙi abi Allah, to sai ya buɗe ƙofan komai ya daidaita, ba a bishin ba. Amma duk wanda ya samu wannan rayuwar, ya samu rayuwarsa ta duniya da lahira kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. Yace in kaga bawa na saba ma Allah, yana walwalarsa yadda yake so, Allah na bashi duk abin da yake so a duniya, kuma na kan sabon Allah. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. To abin da mutanen mu suke so ke. Ai mun karanta hadisin Bukhari a nan. Sayyidina Umar ya shiga ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yanayi na rashi. Sai ce mishi, manzon Allah, ka roƙa wa al'ummar ka Allah mana ya yalwata mata, ga Farisa ga Rum suna cikin walwala, suna cikin kaza. Annabi sai ya tashi ya zauna, ya ce a fi shakkin anta ibn al-Khattab? Ya ce kana da kokonto ne akan abin da addinin mu ya zo da shi? Ya ce ka nema mun gafara manzon Allah. Ya ce ai waɗancan da kake gani kake faɗa Farisa da Rum suna da kaza da kaza, qaumun ujjilat lakum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya, an gaggauto musu da jin daɗin su ne na lahira aka ba su a duniya su ci shi baki ɗaya. To da yawan mutanen mu haka suke so. Idan ka ce a koma a bi Allah, su nuna wata ƙasa su ce to su sun bi Allah ne. To amma yanzu wannan hadisi na Bukhari da Umar ya ce ka roƙa ma al'ummar ka Allah, ga Farisa da Rum, annabi ya ce ai su an gaggauto musu da nasu ne. Ya dace da lissafin mai wannan maganan ko bai dace ba? Ya dace. Shi yana ganin sai an bi Allah? A'a, in ma ba a bi Allah ba, Allah zai iya ba da abin da ake so, amma dai ƙarshen al'amarin kuma ba zai yi kyau ba. In uwa muna fahimta? Laifuffuka da saba ma Allah yakan samar da tarnaki, tarnaki masu muni ga rayuwar ɗan adam, ga rayuwar al'umma. Kusan cikin littafin Aljawabul Kafi na Adda'u Waddawa sai da muka yi darasi kusan 20 akan illa na sabon Allah. Yana haifar da kaza, yana haifar da kaza, har inda muka tsaya muna magana ne akan abin da sabon Allah ke haifarwa. Sannan na daga cikin rahamar Allah ga al'ummar mu, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sabon Allah da suka fi tarnaki ma al'umma da jefa su a cikin musifa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya nuna mana su ɗaya bayan ɗaya. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Laifuffuka da suke jefa al'umma a cikin irin waɗannan masifu, sai da Annabi ya zauna ya nuna mana, ya ce in kun yi kaza abu kaza zai zo, in kun yi abu kaza abu kaza zai zo, in kun yi abu kaza abu kaza zai zo. Mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar, al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisin, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magana da muhajirun, ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyar. Annabi ya ce idan aka jarabce ku da su, sai ce kai ina neman tsari a gun Allah, kar ku ga wa'annan ababen. Allahu akbar. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce ina neman tsarin Allah, kar ku ga waɗannan. In kuka gamu da waɗannan ababa, Annabi ya ce za ku gamu da masifa a rayuwa. Sai Annabi ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a cikin waɗansu mutane ba har su mutanen su bayyanar da kayansu. Ana yin ta ba rufa-rufa, ba ɓoye-ɓoye. Illa fasha fihi mutta'un, face waɗannan mutanen annoba ta fantsama a kansu, wal auja'u allati lam takun madad, da sabbin cututtuka waɗanda ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatan iyayensu da suka shuɗe. Inda za a tada iyayensu a nuna musu waɗannan cututtukan, Annabi ya ce su iyayen ba su san waɗannan cututtukan ba. Annabi ya ce in dai zina, luwaɗi, maɗigo, Alfasha za ta bayyana a cikin waɗansu mutane, har kuma a maida abin yayi, a bayyanar da shi. Annabi ya ce ku saurari ganin waɗannan abubuwa. Na farko annoba, na biyu sabbin cututtuka waɗanda ba su shuɗe a cikin waɗanda suka gabace ku ba. Jama'a mun ji? An gaya mana cutan, an gaya mana maganin. Zinace-zinace, ƙazantarsa ya wuci duk yadda kake lissafi, duk yadda kake lissafi. Ai malam, abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, wallahi rahamar Allah ce kawai akan. Rahamar Allah ce. Amma yadda abin ya ƙazanta, ya munana, wallahi malam, Allah mai haƙuri. E, alfasha. Wani ne matarsa ita ta kama shi red handed yana ɗaukan yatta uwa ɗaya uba ɗaya yana fita da ita, kuma yatta matan aure ce. Yatta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kuma matar aure, shi ƙanwar yake aure, ƙanwar ita ta kama su aka tada rigima. Wannan matan fa ko bazawara ce bai halatta ya aure ta ba, tunda yana auren yar uwarta. Wannan matarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da uwar yarinyar, ita matarsa. Yar matarsan ta rasu, yarinyar bata wuce shekara 5 ko 7 ba. Ta roƙe shi za ta riƙe 'yar yattan, domin yara biyu ko uku ta mutu ta bari. Ya ba ta izini ta ɗauko yarinyan, a hannunsa ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi komi, a hannunsa ta girma. Ashe yadda yake raba kwana da matansa haka yake raba kwana da yarinyan nan. Ba haƙurin Allah ba ne kawai? Akan wannan in aka jijjiga wani fila akwai mai zaman lafiya ne? Wallahi babu. Matar aure, yanzu matar aure ta je ta yi zina ba wani abu ba ne a cikin mutanenmu, ba wani abu ba ne. Tana da mijinta tana soyayya da wani, tana da mijinta tana soyayya da wani a waje. To abubuwa biyu annabi ya ce, idan waɗannan abubuwa suka bayyana, annabi ya ce cututtuka da annoba an sarkafa da su. Walam yanqusul mikyala wal mizan, annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'na, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da azzalumin shugabanni da za su cuce su. Abu uku annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli, in dai za ku tauye mudu da skeli, tauye mudu da skeli ya shafi rage lokacin zuwa aiki, ya shafi rage lokacin tashi, ya shafi rage lita na mai, ya shafi rage mudu, ya duk abin da ya shafi tauyewa. Annabi ya ce in dai mutane suka shiga harkan tauye mudu da skeli, annabi ya ce da ku ga abubuwa uku. Abu na farko, a sinin, fari. Damina ta ɗauko kawo goshi, sai ruwa ya ɗauke a ƙarshen al'amari. Abinci ya yi kyau, ana sa tsammani, sai ƙwari ko waɗansu abubuwa su zo su lalata shi ko a rasa ruwa. Illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'una, da tsadar rayuwa.
Abinda naira 1,000 zai ma, jaka ɗaya za ta ma, sai ka sa 3,000 bai maka ba. Wa jauri sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu, haka kawai ku haɗu da azzalumai. Annabi ya ce tauye mudu da sikeli wannan yake haifarwa. Mu dai mun yi imani, mun yadda da haka. Walam yamna'u zakata amwalihim, annabi ya ce mutane ba da su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni alqatar min sama, face an hana ruwa daga sama. Walaulal baha'im, annabi ya ce in ba dun dabbobi ba, lam yumtaru, Allah ma bai zai yi ruwa ba. Kawai dabbobi da in ba a yi ba da su halaka, kwari da in ba a yi ba da su halaka, tsoffi waɗanda ba su da galifu, Allah ce in ba don su, in don sauran mutane ne, Allah ba zai yi ruwan ba. Me yasa zakka? Wannan dukiya da take hannun mutanen mu, tsakani da Allah, in zakkan nan za a cire shi dan Allah, tsakani da Allah, haka ya kamata mutanen mu su dinga rayuwa tsakani da Allah. To kai da kake jin zafin cire zakka, zakka da ba naka bane, hakki ne da Allah ya dora ma akan hana zakka da ka shiga wuta, amma baka bayar ba, kai ma matsalar al'umma ne ko ba matsala bane? Illar hana zakkan, Allah ruwan sama yake hanawa, ta shafi kowa ko bata shafa ba? Ta shafa. Alhaji, kai ma matsalar al'umma ne. Hana zakka, annabi ya ce yana sa a hana ruwan sama. In an hana ruwan saman, ta shafi kowa ko bata shafa ba? Ta shafa. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi, mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun yi alkawari ma Allah, za mu bi Allah tsakaninmu da Allah, za mu yi addini tsakaninmu da Allah, da kuma alkawarin da ke tsakaninmu. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, Allah ya ce ku cika duk wata yarjejeniya da kuka kulla. Matukar za a warware alkawarin Allah da manzon Allah, yace illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akadu ba'd ma fi aidihim. Allah zai sanya abokan gabanku su mamaye ku, su ƙwace sashin abin da ke hannunku na dukiyarku, ya zama dukiyarku ce amma masu sarrafa ta makiyanku. Wa ma lam tahkum yahkum a'immatuhum bi kitabillah, annabi ya ce kuma matuƙar shugabanninsu ba da su yi hukunci da littafin Allah ba, da adalci ba, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, face Allah ya sanya fadace fadace da yaƙe-yaƙen su a tsakanin su. Iya abokin gabanka dan uwanka. Inda za a ce kirgam abokan gabanka a duniya duka daga cikin yan uwanka ne, sai mutanen unguwanku. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani da ka samu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yanzu maganan da muke sun fi shekara ba su magana. Wasu da ka samu ubansu ɗaya tsatso ɗaya suka fito, sun fi shekara 5 wani bayi taka gidan wani. Wannan masifa ce ko ba masifa ba ce? Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana daki-daki, idan ba ku tsare abu kaza ba ko kuka afka masaɓon Allah kaza, to ga abu kaza da zai biyo baya. Idan kuka fada cikin abu kaza, abu kaza zai biyo baya. Jama'a, mu yi makanmu faɗan tanasu, mu yi makanmu faɗan tanasu, mu yi makanmu faɗan tanasu, mu zauna mu yi lissafi, mu dubi yadda al'amuran suke. Ba mu da wani majibanci idan ba Allah ba, ba mu da wani gata idan ba Allah ba, ba mu da wadda zai fidda mu a cikin wannan yanayi da muke ciki idan ba Allah. Mu koma zuwa ga Allah, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba, mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara Allah zai gyara mana al'amuran. In muka canza, Allah zai canza mana. Shu'umcin laifuffuka da sabon Allah ba abin da bayi jefa al'umma a ciki na matsaloli da damuwa. Sannan muna kira ga shugabanni da jagorori da waɗanda suke da hannu da shuni a cikin al'ummarmu, ku tsaya ku yi nazari, ku kalli halin da al'umma take ciki. Wannan tafiyan fa ba za ta bulle ba. Wannan tafiyan da ake ciki a ƙasan nan, wallahi ba za ta bulle ba. Wallahi ba za ta bulle ba. Wannan abun, ku tsaya, ku tsai da komai, ku kalle shi. Abinda al'ummar ku take buƙata, abinda za ta ci. Rayuwa ya kai makura na ƙololo wajen kunci da tsanani na waɗanda kuke jagoranta. Masara tana naira 600 ƙaramin mudu. Ƙaramin mudu naira 600. Gari in niƙaƙƙe za ka saya 750, 800. 600. Ka buga in buhu ne mai mudu 100, a nawa da a saye shi? Duk wadda albashinsa bai haura naira 50,000 ba, bai isa yanzu ya sayi buhun masara ba. Bai isa ba. Ku tsaya ku yi nazari akan halin da al'umma take ciki. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu a yi tafiyan babu abinci ba. Abinci ya fi ƙarfin mutane. Yau kwana 3 ko 4 muka yi rabon abinci, duk ganin 'yan uwa da aka yi rabon abincin da su. Tun ana maganan wadda ba su da ƙarfi, ƙarshe aka dawo to yanzu kawai a dubi wadda ba sa iya yin abinci. Wallahi tallahi man sagir, sai yadda aka rubuta gidaje 30 da wani abu, wadda duk gidaje 30 ɗin nan wallahi ba sa iya yin abinci. Ba wai a duba wadda ba da ƙarfi ba, a binciki gidajen da ba sa iya yin abinci. Akwai gidajen da wallahi ba da su kirgu ba. Wallahi in suka yi abinci sau ɗaya, wannan abincin kuma sai gobe. Duk abin da ya faru akan idon 'yan uwa ya faru. Ta ƙure, abun ya ƙure, abun ya ƙure. Ku tsaya ku duba wannan abin, duk hanyar da za a bi, duk hanyar da za a bi. Kuma yanzu idan gwamnati ba ta da kuɗi, kai kana gwamna ko shugaban ƙasa, in kana da kuɗi laifi ne ka kashe kuɗinka wa mutanenka? Yadda fa za a ma hisabi akan 'ya'yanka da matanka, haka da a ma hisabi akan wannan mutanen. Ni kun gane ko ba ku gane ba? Idan gwamnati ba ta da kuɗi, kai gwamna ko shugaban ƙasa kana da kuɗi, yanzu kuɗinka bai kai ka fitar ka ciyar da talakawanka ba? Bai kai ba? Ya kai. Mutanen jihar ka iyalanka ne. Mutanen jihar ka iyalanka ne. Mutanen ƙasanka da kake mulka iyalanka ne. Wani abun da yake cikin asusun ajiyarsa ya fi abun da jihar take da shi a asusunta. Yanzu wannan kuɗi idan ka fitar ka ciyar da talakawa da shi, ka faɗi?
Ku dai kalli yadda rayuwa take, ku dai kalli yadda rayuwa take, ku dai kalli yadda rayuwa take. Magana ne na me da a ci, magana ne na me da a ci. Mai kam dama kun ga ai inda ya je. Yanzu yau ma mun sake jin wani sabon farashi. Wallahi yau ɗin nan, yau ɗin nan, eh, yau ɗin nan sabon farashi. To amma matsalar shine mai ɗin kuma ya shafi kowane sashi na rayuwa. Inda ya tsaya a abin hawa ne, kowa ba sai ajiye abin hawan ba. To amma ya shafi dukkan sassan rayuwa, duk inda ya motsa komai sai ya motsa. To wannan abin ku kalle shi. Amma yadda ake tafiya a haka, wannan mafi ƙarancin albashi 30,000 ɗin nan fa, kaso mafi yawa na jihohi har yanzu ba su aiwatar da shi ba. 30. To wadda ake bashi mafi ƙarancin albashi 30,000 ɗin ma ya isa ya sayi buhun masara? Ya isa? To balle wadda bai samu wannan mafi ƙarancin ba. Wannan abun ku duba shi, ku duba shi, ku duba shi. Halin da mutane suke ciki ya wuci duk yadda kuke lissafi. Duk hanyar da za ku bi, ku bi a samar da sauƙin rayuwa wa mutane. Alal aƙalli abin da da su ci da iyalansu su samu sauƙi a ciki. Amma fa maganan abinci fa ya kai ya kawo. Mudun shinkafa, wannan ƙaramin mudu da muke amfani da shi, wadda ba shi ba ne mai kyan, shine 1,000. Eh, shine na 1,000. Sannan muna kira ga masu hali, ku shiga cikin wannan abu. Akwai 'yan kasuwa da yawa a ranmu. Wani da aka samu masarar da take sto ɗinsa ya sayi ta ne 18,000 ko 20,000 a kowane buhu. Yanzu buhun ya kai kusan 48,000. Wannan mai mudu 80 ne. Inda za ka fid da shi ka sai da shi 30,000, duk gari da a maka addu'a, kuma ka ci riba ko baka ci ba? Ka ci. Ka ci riba, Alhaji. Ku shiga cikin wannan abun, ku shiga cikin wannan abun. Mawadata, ku shiga cikin wannan abun, ku shiga cikin wannan abun. Ba abin da yau al'ummarka take buƙata kamar abin da za ta ci. Ku shiga cikin wannan abun, ku cire dukiyarku, ku sayi abinci, ku ba wa mutane su ci. Ku shiga cikin wannan abun, ku shiga cikin wannan abun. 'Yan kasuwa, ku shiga cikin wannan abun. Ba faɗuwa wajen taimakon jama'a. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Idan kun tausaya wa bayin Allah, Allah ya lamunce ku kuma zai tausaya muku. Waɗanda suke da hali, ku taimaka wa jama'a da abincin da za su ci. 'Yan kasuwa da kuke da hali, ku taimaka wa jama'a da abincin da za su ci. Masu harkan abinci da hatsi wadda kuke da shi a ajiye, ku sassauta farashinsa, jama'a su saya su ci, da su muku addu'a. Yanzu akwai wadda ake sai da masara, wannan karamar mudun ₦600, wadda ya sayar 400, akwai wadda zai auna bai mishi addu'a ba? Babu. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amura. Allah ya tausaya mana, Allah ya sassauta mana. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.